Jiya fa nake haɗuwa da wannan clip na wani shaidani, shi ma Kirista ne ɗan jamhuriyar Nijar. Kirista ne ɗan Nijar, amma yana jin Hausa kamar yadda muke ji. To ya tsaya tsayin daka a matsayinsa na Kirista sai ya haɗa yaƙi a Najeriya. Yana nan yana yin clip yana aikowa abin da yake faɗa a jiya cewa jihar Kano akwai yawan Kiristoci, babu jihar da ake takura wa Kirista ana musguna mai ana cin mutuncinsa kamar jihar Kano. Don Allah ba ƙarya yi ba? Wannan magana tashi ba ƙarya ba ce? Ƙarya ce. Ko dai bai san Kano ba, bai san Najeriya ba, ko kuma aiko shi aka yi ya haɗa faɗa. Yana faɗa wa duniya cewa babu jihar da Kirista ke shan wahala ana musguna masa ana cin mutuncinsa kamar jihar Kano. Kai da kaga yadda yake magana ka san akwai mummunar ƙiyayya tsakaninsa da musulmi. Yana daga cikin jihohin da Kirista suke watayawa jihar Kano. Kai kowace jiha ma a arewa, amma jihar Kano tana daga cikin jihohin da Kirista ke jin daɗi. Kiristan arewa da Kiristan kudu. Mu za mu tabbatar maka da wannan. Ka duba yadda aka ware girman Sabon Gari, suwa ke zama a Sabon Gari? Mafi yawa Inyamurai ne, sun tara arziki, sun yi manyan gidaje. Ina son ka nuna min gida 20 a Enugu ko a Anambra a ƙasashen Inyamurai na mutanen arewa, babu. Amma su fa sun gina manya-manyan gidaje, sun gina manya-manyan hotel, babu abin da ba sa yi da cocinansu da wurin sana'arsu da gidajensu. Wanda ya ce ana takura wa Kirista a jihar Kano, wallahi ƙarya yake. Wannan arne daga ainihin ƙasar jamhuriyar Nijar, muna kira ga hukumomin Nijar su sa ido akan wannan arnan, kada ya haɗa al'umma fitina. Kuma muna kira ga jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa su sa ido akan wannan arne da yake magana daga jamhuriyar Nijar, yana wa musulmin Najeriya ƙarya, musamman musulmin jihar Kano, cewa ana ƙuntata wa Kirista. Ba gaskiya ba ne. Ka duba yadda Kirista suka yi kaka gida a Zaria, ka je Wusasa ka gani wa yake taɓa su, wa ma ya damu da su, harkar su daban, tamu daban. Mafi yawan Kiristoci tsakaninmu da su babu wani abu sai zumunci. Kamar yadda muke azumin nan, akwai Kirista da dama da suke taya mu murna akan wannan azumi ko da ba sa yi. Da yawa suna haɗuwa da ni Kirista, mu gaisa da su, su ce how fasting. Jama'a muna gane wannan? Su gaida ka, su nuna jin daɗin su akan ibadarka. Idan sallah ta yi, da yawa daga cikin Kiristoci suna zuwa gidajenmu a ci abinci tare, a yi wasu abubuwa. Jama'a muna gane wannan? Mu tsakaninmu da Kirista zaune muke lafiya. Illa abin da muke faɗa kullum shine, duk wanda ya fito ya taɓa addininmu ko ya taɓa manzanmu ko ya taɓa littafinmu ko ya taɓa Allahnmu abin bautanmu, ba za mu ƙyale shi ba. Wannan shine kawai. Don haka mu a addininmu, da yau za ka ci mutuncin Annabi Isa, za ka kafurta. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Duk annabawa a gurin mu duk ɗaya suke. Idan mun fifita wani annabi, mun fifita shi ne domin Allah ya ce yana da fifiko akan wani, kamar yadda Allah ya fifita ulul azmi minar rusul. Amma idan ba haka ba, mu manzanni suna daraja ɗaya. Muna girmama waɗanda su suke bin Annabi Isa a matsayin abin da suka fahimta. Akwai girmamawa tsakaninmu. Abin da suke kai ba mu yarda da shi ba, abin da muke akai ba su yarda da shi ba. Amma zaman ƙasa ɗaya ne ya haɗa mu gaba zauna a ƙasa ɗaya. Wani ya ƙetaro daga Nijar, daga ƙasar Nijar, yana cewa ana cin mutuncin Kirista a Kano. Wannan ƙarya ce kuma ƙoƙarin haɗa husuma ne. Idan kuma ya isa, muna ƙalubalantarsa shi wannan Kirista daga Nijar mai cewa wai ana cin mutuncin Kiristoci a jihar Kano. Muna so ya gaya mana inda aka ci mutuncin Kirista a Kano. Ya gaya mana wurin. Ko ina a jihar Kano ai sananne ne. Ya faɗi wurin, ya faɗi ƙaramar hukuma, ya faɗi unguwar. In Allah ya yarda mu za mu bincika.
Idan kuma ya san waɗanda suka ci zarafin Kirista a jihar Kano, ya nuna mana wurin. Bai yiwuwa ana zaune lafiya, al'umma tana zaune lafiya, kowa yana neman arzikinsa a wurin Allah, a samu wani ya ƙetaro ta hanyar social media, ya ƙetaro ta jihar Kano, abin nan ta jamhuriyar Nijar, yana so ya haɗa fitina a jihar Kano. Ya kamata jami'an tsaro na farin kaya na DSS su sa ido, ya kamata DSS su sa ido akan wannan Kirista da yake magana daga Nijar. Jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa na Interpol su sa ido akan wannan yaro, wannan matashi ba mutumin arziki ba ne, kuma baya son mu da alkhairi. Tsakaninmu da jamhuriyar Nijar mun wuce zumunci, ‘yan uwantaka muke tsakaninmu da jamhuriyar Nijar. Don haka mahukunta a Nijar, jami'an tsaro na Nijar, to muna kawo muku ƙarar wannan yaro maƙaryaci mai cewa ana cin mutuncin Kirista a nan Kano, ƙarya yake yi, kuma yana nema ya haɗa husuma ne, kuma mu ba za mu yarda da wannan ba, musamman mun san ƙarya ake yi. Duk wanda ya ci mutuncin wani Kirista, in dai idonmu ya gani, kunnenmu ya ji, wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare, saboda addinin mu abu ɗaya ne, lakum dinukum waliya din. Wannan shi ne abin da muka sani. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ce la ya'alunakum khabala, in suka samu dama, Allah ce ba su raga muku banna. Wa duma anittum, fatan su abin da za ku shiga damuwa, sai Allah ya ce qad badatil baghda'u min afwahihim. Tuni iyayya ta bayyana daga bakunan su, yadda suke maganganu, yadda suke furta kalamai na ƙiyayya da ƙin ku da rashin son ku. Allah ta'ala sai ce wa duma ma anittum qad badatil baghda'u min afwahihim, sai ce wa ma tukhfi suduruhum akbar. Duk wata ƙiyayya da za su gwada maku, to fa abin da suka ɓoye a zuciya ya fi abin da suka bayyana. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ai kaga an gama. Mutum ya fito ya maka duk wani cin mutuncin da zai iya, sai Allah ya ce maka baya son ka. Wannan cin mutuncin da ka gani na zuciya ya fi wanda ya bayyana maka. Ya kamata ka yi me? Ka shiga hankalinka. Sai Allah ta'ala ya sake cewa qad bayyana lakumul ayat. Allah ya ce mun bayyana muku ayoyi daki daki, dalla dalla, duk abin da ya kamata ku sani Allah ya ce mun bayyana muku. In kuntum taqilun, in kun kasance kuna hankalta. In dai kuna da hankali to za ku hankalta. Sai Allah ta'ala bai bar maganar nan ba, sai ce ha antum ula'i, ku dai ku ɗin nan, Allah ya ce tuhibbunahum, ku kuna son su. Ka ji adalcin Ubangiji. Allah ya ce ku kuna son su, wala yuhibbunakum, amma su ba sa ƙaunar ku. Idan Allah ya ce ba su son mu, waye isa ya zo mana wata falsafa? Eh? Shi sa kaga mu barbara addinai da ake yi mu bai yarda da shi ba. Wani interfaith forum ba ruwanmu da shi. Ba barbara addini tsakaninmu da wanda ba addinin mu ɗaya ba. Mu abin da ke tsakaninmu lakum dinukum waliya din. Idan siyasa ta zo, su zo mu haɗu a buga siyasa. Idan kasuwanci ya zo, su zo mu haɗu a buga kasuwanci. Jama'a muna ganewa? Duk abin da ya shiga tsakaninmu, su zo a buga tsakaninmu. Amma magana cewa yarda da aminci, Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, Allah ya ce ku ɗin nan, ku dai ɗin nan kuna son su. Allah ya ce wala yuhibbunakum, amma ba su ƙaunar ku, ba sa son ku. Me yasa kuke son su ba sa son ku? Sai Allah ta'ala ya ce wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku kun yi imani da littafi gaba ɗaya, kun yadda da alqur'ani, kun yadda da Bible. Muna ganewa? Kun yadda da alqur'ani, kun yadda da littattafansu na attaura da injila da zabura gaba ɗaya. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kun yadda da dukkan littafai, kun ba da gaskiya. Wa idza laqukum qalu amanna, idan kun haɗu da su munafukai kenan, su kuma abokan waɗancan, sai su ce muku ai mun yi imani, a mu ai mun yadda da Allah, mu wa musulmai ne. Wa idza kalau, idan suka ba da baya suka bar wurin, addu alaikumul anamila min alghaiz, sai su ciza muku yatsa. Ana ganewa? Sai su ciji yatsa. Wanda yake kallon ka yana cizon yatsa, in ya samu dama zai raga ma? Ana ganewa?
Addu alaikum al'anamila min al-ghaidhi, saboda kiyayya. Sai Allah ya ce mi? Qul mutu bi ghaidikum. Allah ya ce ku mutu da bakin cikin ku, haka za ku kare cikin bakin ciki.
Ƙwarai.
Eh, inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah sane yake da abin da ke cikin zukata. In banda kasancewar Allah yana sane da abin da ke cikin zukata, wannan karatu ya za a mu san shi?
Abu.
Yanzu ba abin da ke zuciya Allah ke gaya mana ba? Idan ba Allah ba, zai gaya mana wannan? Malam, ka duba ayoyi daki daki, ka karanta waɗannan ayoyi kuma ka kalli reality. Idan aka yi kasuwa a Anambra ko a Enugu, me sunan jihohinsu? Imo da ire-irensu, babu wata kasuwa a ƙasarsu da za ka samu musulmi ɗan arewa ba ko ba musulmi ba ko kirista ne yana da shago guda ɗaya. Kwanan baya mun ba da wannan aikin, muka ce duk inda ka san mutanenmu na da shop guda ɗaya, a nuna mana wurin. Duk a Imo, duk a Anambra, duk a Enugu, a South East, babu inda mutanenmu suke da shago guda ɗaya, babu shi. Ba a saida wa mutanenmu fili su gida, ba a yi. Muna faɗan waƙi'i ne, reality ne na ƙasar. Can ba Najeriya ba ne? Ko ɗazu ina ganin wasu 'yan tirela an tare su, an hana su shiga ɗaya daga cikin jihohin Iyamuran nan. An tare su sun yi layi, ga tsananin zafin rana, ga azumi. Ɗazun nan ina kallo a kafafen sadarwa. Suna koke, suna kira ga manyan arewa su sa baki. Yaushe za ku zo ku shige yankin mu lafiya lau ba tsangwama, amma mu mu je yankin ku ko ba ma zama lafiya? Kuma abin da muka kawo wake ne, shanu ne, ko ba haka ba, tumatur ne, abinci aka kawo, amma ku tattara mutane domin sai an ci mutunci, sai an nuna musu can ba arewa bace, kai ka ce ba Najeriya ba ne. Idan ka zo nan arewa, tun nan Abuja, ka je Wuse Market, wa ya fi yawan shaguna? Inyamurai, wanda ba musulmi ba. Wannan shine hakika. Ka je Utako, ka je kasuwar Daidai building material, ko ina ka shiga, duk inda ka san akwai plaza a garin nan, sun yi dominating ɗinta. Wannan magana da nake faɗa haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kowa ya san wannan magana haka ne. Me yasa su ba su ba mu wannan dama?
Asa samu.
Kwanan baya ana yin wannan analysis. Analysis ake yi na abin da ke faruwa. Aka ce Igbo sun kai 40% a arewa, wanda suke arewa. Yarbawa sun kai 25%. Aka ce Hausawa ko Hausa Fulani a ƙasar Yarbawa sun kai 30%. Kenan muna zama ƙasar Yarbawa, suna zama ƙasarmu. Sai aka ce Yarbawa a ƙasar Igbo sun kai 3%. Hausawa a ƙasar Igbo sun kai 4%. A ringizo ne ba su kai ba. Ana ganewa? Ka gaya mun ya za ka haɗa 40% da 4%? Ba daɗin zama, ba a ba mutanen mu wuri su yi wurin ibada, a takure suke, a ƙuntace suke. Zamantakewar tare ba haka ya bayar ba, ba haka ya kamata ba. Har ma mutanenmu sun fi jin daɗin zama a South South, wuraren irin su Delta, Bayelsa da ire, sun fi jin daɗin zama a nan akan zama a yankunan Inyamurai. Jama'a, muna ganewa? Muna jin daɗi, alhamdulillah, ana samu daga cikinsu. Akwai wani wanda yana bin shafinsa, Inyamuri ne, yana fitowa yana cewa mu ne problem na ƙasar nan, kuma zan ba ku bayani yadda za ku gane. Mu ne a gidan kowa mun kafa arziki, ya buɗe gidansa, mun shiga mun gina gidan, da mu ake gina gidan, amma mu mun hana kowa zuwa, shi yasa yankin mu yake ci gaba. Ya mu ya mu ba mu san juna, haka yake faɗa wa ƴan uwansa Inyamurai. Haka kenan akwai masu adalci kamar yadda Allah ya faɗa.
Gaskiya ne.
Laisu sawa'a kenan. Jama'a, muna ganewa? Amma da yawan su ba su da kirki. To kaji, don haka kada wani ya zo yana zare ma ido wai a raba ƙasa. Da wani ya ce ma a raba Najeriya, ka ce ma dalla, Allah ya maka albarka, don Allah yaushe za a raba? An lura? Duk wanda ya ce ma a raba Najeriya, ko cewa ya a raba gida gida, ba jiha jiha ba, gida gida, ka ce don girman Allah a raba.